Sai ga an zo an riƙe, an ce ai ya taɓa satar kaza shekara kaza, akwai report ɗinsa a wani gurin 'yan sanda. Me isa su kake ganin suke bacci, ba sa iya ƙoƙarin kore waɗannan mutanen?
Wannan ba wai wani abu ne mai wahala ba. Ni har kullum ina faɗi cewar jami'an tsaronmu wallahi ƙwararru ne, kuma sun iya, kuma za su iya. Kamar yadda ka faɗa ne, ba ma maganan kaza ko wani abin nan ba. Duk wani ɓarawo mai yankan aljihu, mai satan batir, mai satan babur, mai satan mota, wanda shi aikinsa satan kekuna ne, wanda shi aikinsa satan waya ne, to babu wanda 'yan sandan Najeriya ba su sani ba. Duka sun san su. Idan ka je dibijin ɗin unguwa, duk wani ɓarawo na kowane irin sata, to su 'yan sandan wannan dibijin ɗin sun san shi kuma ya san su. Idan ka je headquarter 'yan sandan, su ma sun san su kuma sun san su. Me yasa na ce haka? Shi ɓarawo har kullum ba zai taɓa tabbata yana sata ba a kama shi ba.
Haka ne.
Idan an kama shi, to wajen suwa ake kai shi? Wajen 'yan sanda ake kai shi. To daga nan sun yi makin ɗinsa, sun ɗauki bayanansa da komai da komai, har ma da ɗaukan hoto duka suna yi. To matsalar da mu muke samu a tarayyar Najeriya a yanzu shine, idan aka kamo ɓarawo aka kawo shi, shikenan, maimakon ya zamana ana tatsan bayanan sirrin ayyukan da ya taɓa yi da wanda kuma suke yi abokansa, a'a, sai ya zama abokin harka, sai ya zama customer, wato abokin cinikayya ne ko abokin sana'a zan kira shi. Saboda duk lokacin ma za ka ga akwai jami'an tsaro gurɓatattu daga ciki, don ba na ce duka ba, waɗanda suke ma amfani da wannan daman, kaga an kira ɓarawo na kaza, an ce ya kai ba labari ne yau da gari fa ya ci zafi fa, ko na kati babu, shikenan sai ya tura, sai a turo masa. Ka gaya min, idan aka ce a je a kamo wannan mutumin, idan da wannan mutumin da yake karɓan return, yake karɓan ɗan hasafi daga gare shi, idan kana ga zai je shi a yi wannan aikin na kame da shi. Sannan masu sai da wiwi, masu sai da koma wani irin ƙwaya ce a tarayyar, a jihar Kano mu ɗauka misali, ko in ce a Najeriya, tunda gidan na ko ina da ko ina ne, duk duniya ana gani. Idan aka zo aka ce maka mai sai da ƙwaya, to za ka samu a cikin wannan division ɗin ko a wannan headquarter ɗin ko a wannan wajen NDLEA ɗin, za ka samu yana da mutanen da suke bashi bayanan sirri na cikin gidan. Za a zo yau a kama 'yan kaza da 'yan kaza a guri kaza, za a gaya masa. Don me? Saboda ya ƙara ɗan abin da yake bayarwa, ko kuma nan take ya turo ladan bayanin sirri. Yadda su jami'an tsaron na masu yaƙi da fasaƙaurin miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA da 'yan sanda, suke neman bayanan sirri har ma suke ɗan ba da wani abu na kuɗi. To haka su ma wa'yancan 'yan ta'addan, don zan iya kiransu 'yan ta'adda masu sai da miyagun ƙwayoyi, haka nan su ma suke da mutanensu wanda suke zaƙulo musu bayanan sirri kuma suke samu, wataƙila ma har ma ya fi na jami'an tsaron inganci, saboda su a cikin gida ne kai tsaye ana shiri za a fita wajen operation. Duk da su jami'an tsaron akwai matakai da yawa da suke ɗauka, amma duk da hakan, ma'ana na kamar idan za a fitan a ƙwace wayoyin jami'an tsaron, kuma shi shugaban wanda zai leading ɗin wannan operation ɗin ba zai gaya muku inda za a je ba, kuma gashi an ƙwace wayoyinku, sai an fita, idan gabas za a yi sai an fara bi ta yamma kafin a zagayo ko makamancin haka. Amma duk da haka ba a tsira. Sai abin nan ya yi leaking. Yawancin lokuta a cikin kaso 10 na operation da za a fita na irin waɗannan ayyukan, za ka samu kaso 5 duka failing ake yi, ma'ana ba a nasara.
Ba nasara.
Saboda daga cikin gida an samu masu tona asiri. Saboda haka abin da dai ya kawo wannan duka bayanin shine jami'an tsaronmu ƙwararru ne, ba abin da ba za su iya ganowa ba. A nan garin aka kama wasu da suka yi kidnapping, wanda suka saci baban wannan ɗan ball ɗin nan, Celestine Baba Yaro ne ina jin, a nan jihar Kano aka kama shi. Ta yaya aka yi aka gane? Ta yaya aka yi aka kama shi? A nan garin aka kama, nan Kano kenan, aka kama waɗanda suka saci magajin garin Daura. A nan Kano aka kama. Ina jin akwai kala-kalan waɗanda aka kama a jihar Kano, kusan mutane guda biyar wanda sanannu ne a tarayyar Najeriya, aka sato su, aka zo aka ɓoye su a jihar Kano, saboda ana ga jihar Kano gari ne mai girma, mai faɗi, mai yawan al'umma, mai loko da saƙo ba iyaka. Saboda haka sai ake amfani da wannan daman. Amma saboda ƙwarewan jami'an tsaronmu, insha Allahu da sun zo da an yi juya nan an juya can, sai ka ji an ce cap, an cafke su, an kama su. Saboda haka alhamdulillahi, jami'an tsaronmu ƙwararru ne, sun san komai, sun san duk abubuwan da suke faruwa. Akwai jami'an tsaronmu wanda wato in ka ji inda suke shiga da irin yanayin da suke ciki, Kai ba za ma ka sani ba. A unguwanku ta yiwu akwai mai sai da rake, ta yiwu akwai mai kaza, ta yiwu akwai mai kaza, amma baka san matsayinsa ba, baka san aikin da yake yi ba. Kuma ko kana so ko baka so, a makaranta, a cikin ajinku, kana zaune a gidan TV ka, a gidan rediyon ka, kana ga ai wannan abokin aikinka ne, yau shekara nawa muna tare da shi, baka san aikin da yake ba. Saboda haka ƙwarewa ce ta kawo haka, da kuma iyawa, da kuma aiki da ilimi da ake yi. To amma dole shi yasa kai wannan tambaya. Tambayan da kai tana kan turba. Abin da kawai za mu faɗi, da a ce amsa kai tsaye zan bayar guda ɗaya, yes or no, sai in ce maka sakaci ne na abin nan mahukunta. Ba su yi niyya ba, sun siyasantar da al'amarin, suna da wasu manufofi nasu waɗanda suke so su cimma, shi yasa suke irin waɗannan abubuwa, suke sake wannan abubuwa, har wai aka ce wai ɗan zaki an yi sake, ɗan zaki ya girma.
Ya riga ya girma.
Idan ka duba Boko Haram a yankin Maiduguri, akwai zarge-zarge da yawa da suka taso, waɗanda kuma kusan akwai su. An ce akwai wani ma'adani a yankin Maiduguri. Kuma ai kullum ni yawanci a cikin bayanai na nakan ba da misalai da yawa cewar Najeriya, idan wai aka tambaya cewar shin yaushe ake ga wannan abin zai kawo ƙarshe, idan an sabon shugaba ne, a'a, idan an yi kaza ne, a'a, idan an ɗau mata, a'a. Ran da wannan abin zai ƙare shine ranar da ma'adananmu suka ƙare gaba ɗaya a ƙasa.
Dan za a samu sauƙin rikicin ta'addanci.
Saboda haka idan talaka yana so wannan abin ya ƙare, ya duƙufa kawai da addu'an cewar Allah ya kwashe dukkanin ma'adanan da suke Najeriya.
To talauci ya dawwama a ƙasar kenan?
Eh, ya dawwama a ƙasar mun yadda, amma mu zauna lafiya, kuma ba zai dawwama ba.
Eh.
Ai akwai noma, akwai kiwo, wanda tun a da kafin a fara amfani ma da man fetur, wanda shine yanzu kusan ake gadara da shi wanda aka sani.
Mm. Mm.
Waɗannan ma'adanan ma da ake ta magana akansu, ake ta zargin cewar akansu ake yaƙi, shin wane ne ma ya san ga wani adadi da ake amfana da shi a gwamnatancen ƙarewanta? Saboda haka wannan ba shi yake kawo arziki ba. Mu yanzu tsiya ma yake ƙaro mana da talauci.
Eh.
Idan ka duba yankin Maiduguri a da, har a nan Kano muna samun kifi da ɗan rangwame. Amma yanzu ka ji ana ma maganan kifi katan ɗaya naira 80,000, 100,000 da kaza ko makamancin haka.
Mm.
To me ya kawo haka? Saboda yankin Bama inda nan ne kifin yake fitowa mai yawa, mai amfani, mai kyau, an datse shi. Ya zamana sai wasu tsiraru ne suke iya wannan harka ta kifi. Saboda haka dole yayi tsada saboda ƙarancin da yayi da kuma yanayin shigowansa ya ƙaranta, kuma yana da wahala kafin ka tsallako, ka tsallako, ka tsallako. Saboda su ma jami'an tsaron sun zama abin da suka zama. Duk checkpoint da za ka wuce da kifi, wataƙila duk katan sai ka ba da naira kaza kafin ka wuce. To duk yana cikin lissafin abin da za ka sayar idan ka shigo cikin gari da shi.
Wannan maganar da kai, ana zargin da yawa daga cikin jami'an tsaro sun zama 'yan kasuwa a wannan yankin.
Mm.
Akwai rahoton wani gari dan a wajajen tsakanin Maiduguri da Jamhuriyar Kamaru da aka taɓa korar mutane, amma daga baya an dawo da su.
Haka. Mm.
Wasu matafiya ake hira su suka ce da suka je garin suka tadda ana mai sayar da gyaɗa ya sayar da gyaɗa, wani yaro da ruwa.
Mm. Mm.
Suka tambaye shi, "Kai har kun dawo kuna sana'a?" Ya ce a'a, ba tasu ba ce.
Mhm.
Gyaɗar ma ta jami'an tsaro ce. Haka ruwan wai wannan kuma tallan da suke musu kyauta suke musu domin suna ba su tsaro.
Mm.
Dole yaro a kama shi ya tallan wannan gyaɗa ko ruwa fiya wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To waƙila wannan kasuwancin da aka mai da shi su kan jami'an tsaron ta yiwa shine ya zamanto taɓarɓarewar tsaron ba lallai a iya gyara ta a Najeriya ba.
Mm.
Ka ganin wannan sala ce?
Ai abubuwan da suke kawo ƙarin taɓarɓarewan suna da yawa. Da dai ba zan manta ba, sai in ɗan ƙarasa wancan abin da bayan da nake yi na cewar ba za mu samu zaman lafiya ba har sai ma'adananmu sun ƙare.
Eh. Eh.
A yankin Borno mutane da yawa sun samu labarin cewar akwai wani ma'adani wanda aka ce ya ma fi diamond daraja. Diamond a cikin abubuwan da suke ƙasa kusan ana zaton ya fi komai daraja, wato lu'u-lu'u kenan.
Daraja.
To kuma sai aka gano cewar wannan ma'adanin da ake kira da Californium aka ce ya ma fi komai daraja a duniya indai abu ne da ake tono shi a ƙasa.
Lu'u-lu'u, eh. Mm. Ya fi tsada.
Saboda haka sai aka ce ana da shi a yankin Borno.
Mm.
To sai ake zargin cewar wannan abun shi ya kawo aka assasa Boko Haram domin a yi amfani da wannan damar ta'addanci da rashin zaman lafiya. Su waɗanda suka assasa abun, Turawan da suke amfana da wannan abun, suka san darajar abun, suka san muhimmancinsa, su kwashe, su samu daman kwashewa ba tare da an sani ba.
Mm.
Ɗaya kenan.
Mm.
Sannan idan muka dawo yankin arewa maso yamma ɗin, yankin Zamfara da Sokoto da Kebbi, mutane da yawa sun tabbatar da cewar zinari, gold, Da ake da shi a yankin Zamfara kusan yana ɗaya daga cikin mafi inganci a duniya baki ɗaya, sannan kuma mai tarin yawa. Saboda haka sai mutane suke da yaƙini ko suka tabbatar bisa bincike cewar wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka assasa wannan ta'addanci a yankin, saboda shi ma amfana. Yanzu idan muka duba sai ka ga cewar akwai magana da ake za a kashe biliyoyin naira a Zamfara, wai za a buɗe international airport, wato airport na tashin jirage na ƙasa da ƙasa.
Na ƙasa da ƙasa.
Sai ka gaya mun mutane nawa ne a Zamfara, mutane nawa ne suke hawa jirgi a Zamfara? Me ya kawo ake yin wannan tunanin na yi? Sai mu muke zargin cewar anya kuwa ba dama ne ake so a ba masu wannan kwasan zinarin cikin sauƙi, ya zama ma shi kenan ga jirgi kawai da sun tashi su tafi China, da sun tashi su tafi Rasha, America, Ingila ko ma dai Faransa ko ma ina ne ake kai wa'annan kayayyakin. Ashe ana gaba dama ce ake so a samu domin a samu sauƙin kwashe mana dai arzikin ba, arzikin da ba mu san shi ba, ba mu san amfaninsa ba, domin ba shi da ma wani amfani a gare mu. Shi yasa na ce maka ya ma ƙarin mana, kuma talakawa ma inda za su duƙufa wajen addu'a ya ƙare, saboda su dama ba su san darajarsa ba, ba su san amfaninsa ba, ba su san shi ba, ba su ma taɓa ganinsa ba, Malam Kamilu.
To amma eh, eh. Eh. Amma, amma kaftin, wakila wannan samar da filin jirage na sauka ƙasa da ƙasan nan zai taimaka gurin kama masu laifin, domin ta nan za su shiga, akwai jami'an shige da fice da jami'an binciken kan kayayyaki.
Malam Kamilu, wa ya gaya maka ta sama za su zo? Dama ta sama suka zo? Ai ta cikin daji suka zo kuma ta nan za su koma duk lokacin da suke son komawa.
Eh.
Babu wani wanda zai ce maka wai shi mai laifi ne kuma ya ce maka zai bi jirgi daga garin da yake aikata laifi.
Eh.
To in ku abin ya kai haka, to lalle sai dai mu yi ta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm.
Dama dai shi ya rage mana. Me yasa na ce haka? Saboda idan har ya kai ga haka, wato kenan amma sai da mu an sallama mu ga su waƴannan 'yan ta'adda, ma'ana an bar su su ci karensu ba babbaka, su je su yi ta'addanci a daji kuma su fito filin jirgi su hau jirgi su tafi, ana ganin su riƙe jaka mai taya suna ja suna yanga su tafi.
Mm.
To kaga al'amari, shi yasa na ce ya zama kenan dai wato sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka ba ma fatan haka, Malam Kamilu.
Masu,
Sai maganar Lakurawa, abin ne da yawa, wato awa 10 ma ba zai ishe mu ba.
eh. Eh.
Sai maganar Lakurawa.
Wakila bari mu ɗan sha ruwa, muka dawo sai mu ɗora kan maganar nan ta Lakurawa da muke muka zo ma don ita kai tsaye.
Haka.
To masu kallo, kuna kallon shirin Daga Bakin Masana daga nan a Max Online TV da muke tattaunawa tare da Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu, masharhanci a kan harkokin tsaro a Najeriya, kuma soja ne kaftin mai ritaya, sannan kuma ɗan jarida wanda yake kai kawo don ganin an ci gaba, sannan kuma shugaban ƙungiyar International Human Rights Commission ta ƙasa da ƙasa akan kare haƙƙin ɗan adam. Muna magana akan matsalolin tsaro a arewacin Najeriya ta yamma, musamman harkar Lakurawan da suka zo suke addabar mutane. Don haka muna dawowa.